Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi algorithm namu na uku ne na nemo LCM. Wannan zai zama shine algorithm namu na uku, hanyar da za ka bi ka nemo LCM a coding. So shi kuma wannan algorithm ɗin shine using GCD product method. So farko muna fara da hash include iostream using namespace std int main function ɗinmu kenan. Akwai wani rule a maths. Rule ɗin shine ce the LCM of A, bari sa A ɗin capital letter A and B is equal to A times B, product ɗinsu kenan, A times B divide by HCF. Yes. Wannan HCF ɗin shine GCD ɗin, daidai yake da GCD. GCD yana nufin greatest common divisor. HCF kuma yana nufin highest common factor. So duk ma'ana ɗaya ne, da divisor da factor ma'ana ɗaya ne, the same meaning. Common and common, the same meaning. Greatest, highest, the same meaning. Haka ne kawai, kawai suna ne bambanta. So a nan ana nufin ka nemo, in kana so ka nemo LCM ɗin nambobi guda biyu, mathematically za ka ce A times B. Amsan sai ka yi dividing nashi da HCF ɗin A da B, GCD na A da kuma B. Bari mu koyi yadda ake nemo highest common factor. Idan muka zo Excel ɗin mu nan, muka zo nan wajen, in kana neman misali bari in ɗan yi haka. Misali bari in ɗan yi haka. So yanzu ana misali idan ina neman, in ina so in nemo HCF na 8 da 12, wayannan nambobi guda biyun, in ina neman HCF nasu, bari in dawo da su tsakiya. In ina neman HCF, in ina so in samu highest common factor, kun san me ma'anar highest common factor ne? Idan aka ce highest common factor, abin da ake nufi shine number da ya fi kowane number girma a duniya, wanda zai iya shiga cikin 8 ba ragowa, kuma ya shiga cikin 12 ba ragowa, shine wannan HCF ɗin, ma'anansa kenan. Wani number ne wanda ya fi kowanne girma, wanda in kai sama da shi ba za ka taɓa samun wani number da zai shiga cikin 8 da 12 a tare number shi kaɗansa ya shiga cikinsu bai bar ragowa ba. Ma'anan highest common factor kenan. Yanzu misali idan ka ɗauko 3 da 2, duk duniya babu number da zai shiga cikin 3 da 2 babu ragowa, ta yanda in kai sama da shi ba za ka sake samun wani ba kamar ɗaya. Ɗaya ne kawai. Ɗaya ne kaɗai zai shiga cikin 3 ba ragowa, ya shiga cikin 2 ba ragowa, amma kana sama da ɗaya ba za ka sake samun wani number a duniya ba har ka tafi infinity wanda zai shiga cikin waɗannan guda biyun babu ragowa ba. So haka ma'anar HCF yake. To wannan rule ɗin LCM ɗin mu a nan, abin da rule ɗin ya ce shine ka ɗauko number na farko ka yi times number na biyu, sai ka ce divide by, divide by kenan yadda muka saba faɗa da Hausa, sai ka ce divide by HCF ɗinsu a ƙasa.
Yanzu ina son koya muku yadda ake nemo HCF ne kafin mu zo mu fara rubuta algorithm ɗinmu. Dan a nan case ɗin yadda ake rubuta algorithm ɗin HCF ɗin ne. Idan ka zo nan wajen, misali na wannan 8 da 12, yadda za ka yi shine sai ka duba wani ƙaramin number ne zai shiga cikin su duka, banda ɗaya, saboda ɗaya zai shiga cikin kowane number a duniya. Daga cikin karaman da ɗaya yake da shi kenan 1, so ba za ka kawo 1 ba. In aka ce komai in ka raba shi da ɗaya zai shiga kawai, kamar a ɗauka abu ne kawai a ba mutum ɗaya shi kaɗansa, so duka nashi ne zai shiga ciki. Amma idan ka ce ga abubuwa nan a raba mutum biyu, to yanzu baka sani ba ko abun zai ragu ya bar ragowa ta yadda sai an kucincina ko kuma zai, it depends on yawan abun. So kasancewan haka ba farawa da 1, sai dai ka fara da 2 yayi sama. Sai ka duba number da zai shiga cikin nan ba ragowa kuma ya shiga cikin nan ba ragowa a tare. Kar ka yi tunani mai yawa, kawai ka sa 2, 2 zai shiga cikin su. Dalili shine wannan even number ne, wannan ma even number ne. Ya ake gane number even number ne? Yadda ake gane number even number ne, idan ƙarshen number ƙarshensa in ƙarshe ya zama biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko zero, in ƙarshen number ya zama ɗaya daga cikin wayannan, to number even number ne, biyu zai shiga babu raguwa. Idan kuma number ƙarshensa ya zama ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara, ɗaya daga cikin wayannan, to biyu ba zai shiga ciki ba, sai dai bar raguwa. So tun da nan takwas ne ƙarshen sa, dama ƙarshen shine tun da ɗaya ne, in guda 10 ne ƙarshen sa ya zama ɗaya daga cikin wayannan. So takwas ne nan, 12 ne nan, biyu zai shiga ciki. Biyu zai shiga cikin takwas sau nawa? Sau huɗu. Biyu zai shiga cikin 12 fa, wannan biyun nake tambaya fa, wannan biyun zai shiga cikin nan sau huɗu ne. Wannan biyun zai shiga cikin nan sau shida. Sai ka tambaye kanka, me zai shiga cikin takwas da shida ba tare da raguwa ba? Me zai shiga cikin huɗu kai, huɗu da shida ba tare da raguwa ba? Sai in duba, kaga huɗu da shidan nan duka suna nan wajen, biyu zai shiga cikinsu, sai mu sa biyu a nan. Biyu zai shiga cikin huɗu sau biyu, wannan biyun kuma still zai shiga cikin shida sau uku. To daga nan kuma babu wani numban da zai shiga cikin biyu da uku sai dai ɗaya, kuma na ce muku ba kawo ɗaya lissafin nan, ba kawo ɗaya lissafin nan. So ba abun da zai sake shiga cikinsu tun da babu wayannan nambobin da ka kawo su suka maka aikin nan, wayannan mayaƙan su ne amsanka, su ne amsanka. Sai ka ɗauko biyu ka ce biyu sau biyu, shikenan ka sa equal to a nan, ka ce nan times nan wajen, amsanka huɗu ne, biyu sau biyu huɗu ne. In guda 10 ne nambobin sai ka yi su duk yawansu ɗaya sau na sama sau na ƙasa sau na ƙasa sau haka duk abin da ya baka. Yanzu yana nufin namban da ya fi kowanne girma a duniya wanda zai shiga cikin takwas da 12, wanda in kai sama da shi ba za ka sake samun wannan ba, huɗu ne. Daga kan biyar har ƙarshen duniya babu namban da zai shiga cikin takwas da 12 bai bar raguwa ba. So highest common factor kenan. Na san kun fahimci lissafin. To yanzu bari mu zo mu kalli yaya algorithm ɗinmu kuma zai aiki. Dama abin da yasa ka gane yadda yake ne ta yadda kana zuwa algorithm ɗin kawai kana kallon ana coding ne. So idan muka shigo nan kuma, farko sai mu ce int a b, cout enter a, cout enter b. A saman nan sai kwamfuta ya baka dama ka shigar da a, a nan kuma sai ya baka dama ka shigar da b. To yanzu a nan muna neman ƙarami ne, sai mu ce to yanzu misali a ce int small, muna neman ƙarami daga cikin lambobinmu. If a is greater than b, idan a ya girmi b, sai mu ce to small equal to b, ƙaramin shine b. Idan a ya girmi b to ƙaramin shine b. Else, in ba haka ba kuma, to ƙaramin shine a. Na san za ku ji mamaki, to me ake nufi da haka? Me yasa nake nemo ƙarami ma tukunna? Dalilin da yasa nake nemo ƙarami shine zan yi amfani da for loop ne. Zan yi amfani da for loop ne. Amma for loop ɗina ina so karatunsa ya zama akan kar ya wuce nan. Idan ka lura HCF ɗin mun nan, highest common factor mun nan, ai number ne huɗu ko?
Huɗu kuma bai ma kai ƙarami a cikinsu ba. 8 da 12 nan, ƙaramin cikinsu shine 8. Ƙaramin cikin 8 da 12 8 ne. To amma HCF ɗinka bai ma kai ƙarami a cikinsu ba. So yana gwada cewa duk tafiya na baran ma iya wuce ƙarami a cikin nambobin ba, tunda kana neman namban da ya fi kowane namba ƙaranci wanda zai shiga cikin 8 da 12 ba tare da raguwa ba, wanda in dai ka wuce kansa to a duniya ba za ka sake samu ba. Kun ga bara a ce namban an same shi a 9 ba. 8 da 12 namban bare zuwa 9 ba, tunda 9 ya ma wuce ɗaya a cikinsu. Shi yasa nake nemo ƙarami. Hikiman kenan fa. So yanzu a nan bayan ka nemo ƙarami, sai mu zo mu haɗa for loop ɗinmu. Sai mu ce for int I equal to 2. Kun san me yasa na fara ƙirge daga biyu? Bari mu koma Excel. A nan in ba ku manta ba, na ce ba za ka sa ɗaya ba saboda ɗaya zai shiga cikin kowane namba a duniya. Shi ɗaya wani namba ne wanda yana da baiwa, zai iya shiga cikin komai, so ba a kawo ɗaya a nan. Kawo ɗaya ɓata lokaci ne, shi yasa a nan ni ma algorithm ɗina ban kawo ɗaya ba, ban ce I equal to 1 ba, saboda ba daga ɗaya nake so ya fara iteration ba. Sai ka ce I less than or equal to small. I ɗina ya yi ta tafiya har sai ya je daidai da ƙaramin namban, ƙasa da shine less than, ya tafi biyu, uku haka, ya dai zo kan ƙaramin sai ya birki, kar ya wuce ƙaramin kenan. So sai in ce I plus plus, I kuma a ƙara shi a nan kenan. So I plus plus, mu ƙara I. Sai mu shigo cikin nan wajen. Wannan variable ɗina a ɗin nan da wannan b ɗin, ina buƙatan in samu copy su. Ina buƙatan copy saboda kar na je na yi aiki da asalin su na lalata su, kuma na zo ina buƙatan su na gaskiya. So a nan sai yanzu in ce int temp a equal to a, int temp b equal to b. A nan wajen bari ku kalla me zan yi. Yaya ne ma hikima abin, bari mu kalle shi a nan. Sai in ce wai biyu, ka nemo namban da zai shiga cikin 8 ya kuma shiga cikin 12 babu ragowa. To a nan wajen wannan namban for loop ne yake kula da su. For loop farko ya kawo 2, sai mu kalla nan. For loop ya kawo 2, sai mu ce to if, bari yi amfani da wannan temp ɗin, temporary ɗin kenan. If temp a modulo i, idan aka ɗauko wannan variable mai suna temp a wanda ya riƙe mana abun da a yake ciki, aka yi dividing nashi da i, kar ka manta i ɗinka a nan 2 ne. Idan ragowan ya zama 0, yana gwada cewa zai shiga babu ragowa, and ma'ana at the same time, kuma a lokaci ɗaya, kwamfuta ka duba temp b, idan aka raba sa da i, shi ma ragowansa 0 ne. Idan wannan duka biyu ya zama ragowansu 0 ne, yana gwada cewa to biyu zai shiga cikin nambobin dukansu biyu kenan. So in biyu zai shiga cikin nambobin dukansu biyu, sai mu zo mataki na gaba kuma. Mataki na gaba a cikin nan ne. Matakin menene matakin? A nan wajen bari in zo in halicci wani variable in ce int hcf equal to 1. Farko mu ɗauka HCF ɗinmu 1 ne. So idan muka ce HCF ɗinmu ya zama 1, a nan wajen sai mu ce idan ya tabbata zai shiga cikinsu, kamar yadda muka yi a nan, muka gane cewa biyu zai shiga cikinsu su biyu. To muna so kwamfuta ka ce mana temp a equal to temp a divide by I. A yi a dividing nashi. Nan kuma ya zama temp b equal to temp b, shi ma divide by I. Shi ma a yi dividing nashi. Shi ne abun da nake a nan. Biyu zai shiga cikin 8, ragowan 4 ne. Biyu zai shiga cikin 12, ragowan 6 ne. To abun da yanzu muke a nan kenan. Temp a a rage shi. Temp a yanzu ya canza, ya dawo mene? Nan yanzu ya dawo 8 a wancan example ɗinmu, nan kuma ya dawo 6. Har a yanzu fa kwamfuta muna so ya sake dubawa, shin biyu zai iya sake shiga cikin wa'innan? Shin biyu zai iya sake shiga cikinsu? To amma kafin nan sai mu ce kuma HCF. Wannan zai iya zuwa tun a sama ma, a sama ma ya kamata ya zo. Mu ba sa priority yan uwa. HCF equal to HCF times I. Idan da ya tabbata cewa biyu zai shiga cikin nan ba raguwa, kuma zai shiga cikin nan ba raguwa, to farko a ɗauko HCF ɗinka. A nan kwamfuta zai ajiye wannan variable ne, nan kuma HCF, sai ɗauko 1 ɗin nan, sai ce times i. I ɗinka menene? I 2 ne a iteration na farko, sai kwamfuta ajiye 2 a nan. Idan aka sake haka, zai ta ƙara har ya nemo maka HCF ɗin gasken, amma dai mu tafi a hankali. Idan ya haka, kar ka bar program ɗin nan haka. In ka bar sa haka, za ka iya samun problem. Problem ɗin da aka samu shine, misali, bari ku kalla a nan wajen. Bari mu zo nan. Yanzu mu ɗauka ina neman HCF, ko kuma ba na so na ɓata lokaci da yawa, bari na zo nan wajen kawai mu ci gaba da program ɗin nan. Sai a nan sai mu kawo while loop, sai mu ce while temp a modulo I is equal to 0 and temp b modulo I is equal to 0. To computer idan ya tabbata, yanzu abin da nake duba shine temp A ya riga da ya ragu fa, kar ka manta temp A ya ragu, ya canza. Idan misali ka ɗauko su as, in ka ɗauko su as 8 ne da 12, misali example 8 da 12, a nan in ka yi dividing nashi by wannan, by i, 8 ya dawo 4, wannan kuma ya dawo mene? Wannan kuma ya dawo 6. So yanzu a nan kuma while ɗinka zai duba idan 4, in biyu zai shiga cikin 4 kuma i kenan, i ɗinka kar ka manta har yanzu i ɗinka na zaune a 2, dan daga cikin nan aka tsallako wannan. Sa'an nan kuma biyu zai shiga cikin 6, i ɗinka again. To computer, ka shigo cikin while loop ɗin nan, ka tawargaza musu lissafi har sai ka gano cewa biyu ba zai shiga ba tukunna, sai ka ƙara ya tafi uku. In ba haka ba, za ka samu mistake a wasu nambobi. So yanzu a nan idan ka shigo cikin wannan while loop ɗin, sai ka zo nan, sai ka ce nan while loop ɗin kenan, sai ka zo nan wajen, sai ka sake maimaita, sai ka kwafi nan wajen, kwafi nan kawai kai tsaye da yake, control C, ka zo ka yi paste nashi a nan. Abin da ya faru a can shi muke so ya maimaita kansa a nan, amma bambancin nan da can shine nan zai ta maimaita kansa ne har sai ya gano cewa biyu ba zai shiga cikin su ba, sai ya fita a cikin while loop ɗin. While loop ya zama ƙarya kenan, sai ya koma if. Idan ya koma if ɗinka, sai ya sake fita a cikin if, tunda if ba loop ba ne balle a ce zai duba condition, sai ya fita, sai ya koma for loop ɗinka na farko, sai ya ƙara nan, sai nan ya tafi uku, sai ya gwada uku zai shiga. Idan uku zai shiga ciki, sai ya zo ya wannan aikin nan wajen duka. In aikin an gama, sai ya sake duba shin uku zai sake shiga cikin su bayan an rage. Wani sa'i za ka yi dividing number ka sake samu shi wannan number zai sake shiga ciki. Yanzu misali a nan kun ga na duba biyu, biyu zai shiga ciki a karon farko, na sake gano cewa biyu zai shiga ciki a karo na biyu. Idan ka yi amfani da for loop kaɗai baka kawo wannan while loop ɗin ba, to ko da a ce biyu zai sake shiga, kwamfuta zai tsallake biyun sai tafi uku. Yana zuwa uku kuma sai ya je ya samu babu, sai maka hauka. So ka kiyaye wannan mistake ɗin. Ina so in yi tunanin example ne na number masu ɗan wahala, misali 24, LCM ɗin 24 da LCM ɗin 24 da 48, a'a, da 30, da 30. Ina so nemo LCM ɗin 24 da 30, HCF kai, sorry, HCF, highest common factor, number da ya fi kowanne girma wanda zai shiga cikin 24 da 30 babu ragowa, ta yadda in kai sama da shi ba za ka sake samun wannan ba. To anan farko biyu ne, saboda ƙarshen wannan number huɗu ne, ga huɗu anan. Ƙarshen wannan number zero ne, ga zero anan, yana gwada even number ne, biyu zai shiga ciki ba ragowa, sai in kawo biyu nan. Biyu zai shiga cikin 24, 12. Biyu zai shiga cikin 30, 15 ne, sau 15 ne. To sai in sake kawowa, me kuma zai shiga ciki? Dukansu biyu babu ragowa, uku ne zai shiga ciki. So yanzu anan kun ga na tafi uku ko? To for loop ɗinka idan baka ko in kalan in example ɗin 24 da 30 ne, ka ji wannan maganar da kyau. Idan ka ɗauko 24 da 30, in a program ɗinka ba kawo wannan while loop ɗin ba, zai tafi daidai, zai tafi daidai babu damuwa.
Zai tafi mene? Daidai, ba damuwa. Amma a wasu example, ta yadda in ka kawo 2 ɗin, number da zai kawo da ka kalli cewa 2 zai sake shiga cikinsa, ka sake kawo 2. To in babu wannan while loop ɗin cikin, ba zai yi aiki ba. Kuma zan tabbatar muku, amma sai na gama aiki na. So yanzu haka anan sai ka zo, zai shiga uku, zai shiga nan sau huɗu ne, uku zai shiga nan sau biyar ne. Babu abin da zai sake shiga cikinsu. Ba abin da zai shiga cikin huɗu da biyar kuma. Sai ka yi 2 times 3, 6. HCF naka 6 ne. So misalin dai ban samu irin wanda nake so, amma dai ba damuwa. So idan kai haka, zai zo ya tawargaza mu wannan lissafi ne har ya gama. So ana gama wannan aikin, an samu HCF. An samu HCF. Sai mu zo nan wajen. Kar ka manta dokanmu ya ce int LCM. Yanzu muna son wani LCM. Product shine A times B. Sai ka ɗan rufe su a bracket haka. A times B divide by HCF. Amma kafin nan, bari mu kalla mai HCF ɗin nan tukunna. Mu tabbatar HCF ɗin daidai yake lissafowa. HCF. So yanzu anan bari mu yi compiling. So yanzu tambayan value mu na farko, bari mu samu, muna neman, let's say, 12 da 8. Kun ga yace mene? HCF menene? 4 ne. Daidai ne. HCF ɗinmu 4 ne. Excel haka ya faɗa mana. Ɗazu misalin da na fara, bari mu nemo na 24 da 30. Ya kamata ya bada 6 saboda 2 times 3 6 ne. Bari sa 6 ana. So yanzu muna gwada HCF ɗin ne tukunna. So 12 ko, sorry, 24 da 30 ya kawo 6. So in dai HCF ɗinmu daidai ne, shikenan, sai mu ƙarasa aikinmu. So ƙarashin aikinmu kawai a nan wajen, sai mu zo mu ce cout LCM equal to LCM, shikenan. Wannan check ne dama muka yi, muna so mu kalla ko yana aiki ne, sai ka cire shi. Idan kai compiling, kai running, compiling da running at the same time. Idan muka ce nemo mana LCM ɗin 3 da 2, amsan mu 6 ne, daidai. Idan ka sake trying, ka ce a nemo 12 da 8, 24 ne, haka ne. Idan ka sake trying, ka ce 30 da 40, haka ne, haka abun yake. So ya tafi daidai, ya tafi daidai. Shikenan, wannan algorithm ɗin an gama shi. To tunda na gama algorithm ɗin yanzu, kuma kaga aikin da na yi, ina so in ɓata aikin ne yanzu. Ina so in tabbatar maka da cewa in dai zaka nemo HCF, in baka kawo wannan for loop ɗin ba, eh sorry, wannan while loop ɗin a ciki ba, akwai wa'inda bari iya nemo su ba. To yanzu bari in gwada maka haka. Commenting kawai zan yi. Bari mu yi comment a nan. Ya zama cewa shi yanzu baya cikin code ɗinmu. Gashi nan, shikenan. Na yi comment. So yanzu idan na yi running, na yi compiling, na yi running. To bari ka kalla yanzu. Ok, ina buƙatan cout. So yanzu anan sai na zo sai na buɗe wannan, ina so wannan ya fito. Ina so in kalli HCF yanzu. Ina so in kalli HCF. Yawwa, ina expecting haka. To bari in ɗauko misalin farko, 12 da 8. Idan ka sa 12 a nan, ka sa 8 a nan, kun ga amsan da ya kawo? Wai HCF mene? Ya ce wai HCF ɗina shine 22 maimakon 4. Kun ga yayi ba daidai ba. Dalili shine saboda na cire wannan for loop ɗin.
So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, in ka gane mene a bidiyon nan, ka danna wa bidiyon nan like, ka yi subscribing, kuma ka yi sharing wa abokananka wanda ka san su ma su kalli bidiyon nan za su amfana sosai. Sa'annan kuma kar ka manta ka yi comment. So mun gode.